Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta bayyana cewa umarnin da babban sufeto janar na rundunar 'yan sandan ƙasar nan ya yi a ranar 8 ga watan Mayu nan da muke ciki na gudanar da bincike na musamman kan ɓatan matashin nan ɗan gwagwarmaya Abubakar Idris da aka fi sani da Dadiyata wani matsayi ne na musamman da za a iya cewa an fara samun haske a cikin al'amarin. Tun a baya dai majiyoyi mabambanta sun bayyana cewa har ma dai da ita matar Dadiyata ta bayyana cewa wasu mutane ne fuskokinsu a rufe suka biyo mijin nata har gida inda suka sace shi. Ƙungiyar ta Amnesty International ta ci gaba da cewar gudanar da bincike shine zai kawo ƙarshen duka wasu zarge-zarge da kuma al'amuran da ke kudindine a cikin batan wannan matashi. Abubakar Idris Dadiyata dai an sace shi ne a unguwar Barnawa da ke jihar Kaduna a cikin watan Agusta na shekarar 2019. An kasa gano su wane ne suka sace shi, ballantana ma inda aka kai shi. An dai doshi shekaru 7 kenan iyalan Dadiyata, matarsa da kuma sauran 'yan uwansa na kwana suna tashi cikin matuƙar zulumi da tashin hankali. Ƙungiyar Amnesty International na kira ga hukumomin Najeriya da su tabbata an gudanar da ingantaccen bincike kuma mai cike da sahihanci domin dai gano yadda wannan matashi ya batan dabo da ma waɗanda ke da hannu a cikin al'amarin. Ƙungiyar ta kuma ci gaba da cewa wanda duk aka samu da hannu a cikin al'amarin da ƙwararan hujjoji a kansa, komai girmansa a faɗin Najeriya, tana fata za a ɗauki matakin da ya dace wajen gurfanar da shi a gaban kotu. Wannan mataki dai ka iya kawo ƙarshen zarge-zargen da 'yan Najeriya har ma da wajenta ke ci gaba da yi cewa yadda hukumomin Najeriya suka ɗauki wani matsayi da nufin kawo ƙarshen wannan matsala, yadda wannan ɗan gwagwarmaya rana tsaka ya ɓatan dabo da har ya zuwa yanzu babu labarinsa.